Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 24. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Impossible, ba dai yayin movie ba. Ya na ga hankalinku ya tashi, ko dai akwai matsala ne? Babba ma kuwa, doctor. Da sauri ta fita daga ofis ɗin, shi ma Faruk fita yi daga ofis ɗin. Muniba tana fita Napep ta tsare saboda asuba ta yi, sun ɗan fara fitowa kaɗan kaɗan. Gida ta nufa tare da jin tsanar Mubina a ranta. Sai da ta je sannan ta tuna ba ta da kuɗi. A wajen gateman ta karɓa ta bashi sannan ta shiga cikin gida. Da bas ta zauna akan kujera, ta kasa tashi ta aiwatar da komai a gidan. A haka har 9 na safe yi. Dum ta ji gabanta ya faɗi a lokacin da ta tuna da mahaukaciyar hanyar school ɗinsu. Zai ta a ranta kawai sai ta je ta ganta. Da sauri ta tashi ta ɗauko wayanta ta yi dialing number mai gyaran motanta. Yana ɗagawa suka gaisa, ta ce masa, ya ake ciki ne? Eh, dama ina son kiranki. An sami mai siyan motar nan, yanzu haka kuɗin yana hannuna. Idan ba damuwa sai ki zo ki karɓa ki bada takardun motan ki signing. Okay, a garage ɗinku? Eh. To ga nan zuwa. Da ke a ƙage take da ta samu kuɗin, bata damu da wasu shaidu ko wani abu ba, ta tashi ta fita. Tana zuwa ta tarar da shi a inda ya faɗa mata, ta yi masa sallama. Bayan sun gaisa ta ɗauko takardun motar ta. Ya karɓa ya duba, ya bata ta yi signing da wasu 'yan cike-cike. Ya ce zai zo ya same ta akan wasu abubuwan da ba za su yiwu a wannan lokacin ba. To, ta ce ta mishi, ya ɗauko kuɗin a wata 'yar jaka ya buɗe mata, ya ce ta karɓa ta duba. Murmushi ta yi ta ce, ba sai na ƙirga ba, na yarda da kai, ina sauri ne, bari na wuce. Shi ma murmushi ya yi mata ya ce, na gode ranki ya daɗe, sai kin ji ni. Ok, ta ce ta daga garage ɗin. Bakin titi ta nufa tana tsayar da Napep, sai da ta tsayar da wajen guda huɗu ba wanda ya tsaya. Titi an fuske jakar kuɗin da take hannunta. A firgice ta juyo, amma ina, tuni ya zura da gudu. Ihu ta saki tare da durƙusawa a wajen. Ihunta ne ya jawo hankalin mutanen da suke wajen suka yo kanta tare da tambayar ta me ya faru. Wanne ya warce min jakan kuɗi na? Wani daga cikinsu ya ce, ina yayi? Ban san inda yayi ba, ji ne kawai an fusge. Wani babban mutum ya ce, ke kuwa yarinya, kuɗin naki har nawa ne haka? Wallahi baba, kuɗin da yawa, kuɗin mota na ne da na siyar shine ya ƙwace min ya gudu. A ina kika siyar da motan? A wajen Nuhu mai gyaran mota a wannan garage ɗin. Wani daga cikinsu ya ce, mu je wajen shi. Yiwu suka tafi, suna shiga suka tarar da shi yana ƙasan wata mota yana aikin gyara. Wanda ya ce, Malam Nuhu, ɗan fito dan Allah, wajen ka muka zo. Ok, ina zuwa. Fitowa ya da wata riga a jikin shi ta yi busu-busu. Yana ganin su tare da Muniba gaban shi ya faɗi, amma sai ya matse. A'a, Muniba, baki tafi ba dama? Ya aka yi? Wannan dattijon ne ya ce, Malam Nuhu, kai ne ka sayi motar yarinyar nan? Haɗa rai ya ce, eh, ni ne, me ya faru? To masha Allah, kuɗin da ka bata da ta sayi motar aka ƙwace a hannunta a bakin titi. Ƙara shan murya ya ce, ina jin ka, sai aka yi yaya da aka ƙwace kuɗin? Malam Nura, me yasa ka barta ta tafi da kuɗi a hannunta da yawa ba tare da ka raka ta har ta samu abin hawa ba? Ka san yadda wajen nan yake da ƴan ƙwace ko? Kaga Malam Idi, me ya shafe ka da ɓatan kuɗinta? Ni dai ba na riga mun gama cinikin mota na bata kuɗinta ba, me ya nawa a ciki? Kin ga Muniba, ya kamata ki maza ki bar wajen nan, kar ma ki tara min mutane, saboda mun riga mun gama harƙallan mu da ke. Cikin kuka ta ce, babu abin da zan maka sai godiya, idan ba da sa hannunka aka ƙwace min kuɗi na ba, haƙƙina ka sani Allah ba zai barka ba, kuma kowa ya yi min wannan abun wallahi na bar shi da Allah, shine kaɗai zai mun sakayya. Da sauri ta juya ta bar wajen. Wasu mutum biyu ne suka biyo ta, ɗan dakata ya rage. Ta tsaya ta juyo ta kalle su da jajayen idonta. Kina ji? Wallahi ba yau ya saba cutar mutane ba. Ni zan tsaya miki na ƙwatar miki haƙƙinki a wajensa. Ki yi haƙuri ki faɗa min duk yanda kuka yi da shi, kin ji? Na gode bawan Allah, amma na haƙura, in ma da sa hannunsa ya je don kansa, Allah yana kallo. Ba ni da wata hujja da zan tabbatar da shi ne ya ƙwace min kuɗi.
Amma ko ma menene, Allah yana yi. Na gode sosai. Da sauri ta tare NAPEP ta hau ta koma gida. Tana shiga ta tarar da Mubina an sallamo ta a falo a kwance akan three-seater. Wani irin baƙin ciki ne ya ziyarci zuciyarta da ta ganta. Wata harara ta daka mata ta wuce. Tana zuwa a bakin bed ta zauna tana zubar da hawaye. Ta ji an shigo bedroom ɗin. Mubina ce ta samu waje ta zauna ta kalli Muniba. Wai haushi na kike ji dan an ce ina da ciki? Wata harara Muniba ta ɗago ta daka mata da jajayen idonta. Lallai Muniba, shine har da kuka? To mene abin damuwa don kin gani da ciki ɗin gaba da Fatiha? Har gara ni ma Allah ya bani. Kuma kin san me? Wallahi wannan cikin da kike gani a jikina da ubansa. Kuma ba za a daɗe ba ma zan auri uban nasa. Saboda haka gara ma ki daina zubar da hawayenki a kaina, don ni bana jin na yi wani abu da ba daidai ba. Na bar ki lafiya. Ko inda take Muniba bata ƙara kalla ba. Wayanta ta tana ringing, da sauri ta je ta ɗauka. Hello Husna, ya kike? Lafiya ƙalau Anty Muniba, ya sauƙin jiki? Na warke Husna. Ok, ai zan shigo gobe insha Allah. Ok, sai kin zo. Lambar Najma ta yi dialing. Hello bestie, please in ba abin da kike ki zo ki raka ni farm center, kin ji? Ok, ba damuwa, ga ni nan zuwa. Tashi ta ta ɗan watsa ruwa, tana fitowa ta saka kaya ta ɗauki wayanta a daidai lokacin Najma ta kira ta ce ina waje. Ok, ina zuwa. Tana fita ta buɗe gaban motar ta shiga, Najma ta ja suka tafi. Najma ce ta kalle ta ce, Muniba, wanda yake damun ki ne? Na fuskanci kina cikin damuwa sosai. Don Allah ki faɗa min damuwanki please. At least ko ban miki maganin ta ba, zan baki shawara sannan zan miki addu'a, don Allah kin ji? Hawaye ne ya fara zuwa idon Muniba, ta ce ki haƙuri Najma, kawai dai ki taya ni da addu'a. Allah ya yaye min damuwata. Allah ya min maganin matsalata. Najma girgiza kai ta ce, Muniba, ba ki yarda da ni ba ko kaɗan. Amma ba komai, zan taya ki da addu'a kamar yadda kika ce. Suna ƙarasawa ta kalli Najma ta ce shagon wanda kike siyan waya wajen shi za ki kai. Ok. Suna zuwa shagon suka yi sallama, ya amsa musu tare da kallon Najma ya ce, a Najma ku ne? Kwana da yawa. Nuna musu wasu kujeru yayi masu kyau ya ce ku zauna please. Zama suka yi sai da suka bari ya sallami customers ɗin da suke shagon sannan ya kalle su ya ce, Najma ya dai? Wane iri kuke so? Wace iri kuke so? Nuna Muniba ta ce friend ɗita ce za ta sayi waya,
shine na rakota. Dan ɗago kanta Muniba ta yi, ta ɗauko wayanta a jaka ta miƙa masa ta ce kalli wayan nan da kyau, za ta yi nawa? Dan murmushi yayi tare da ɗan jujjuya wayan sannan ta miƙa wa Muniba ya ce please ɗan cire pin ɗin. Okay, ta karɓa ta cire lock ɗin ta bashi. Ya ɗan ɓata lokaci yana ‘yan dube-dube sannan ya kalli Muniba ya ce wayanki tana da kyau sosai kuma na ga bata yi komai ba, sabuwa ce. A gaskiya za a iya siyan ta 400,000 zuwa da 50 ko da 70. Ok, na gode, to za ka iya siyan ta? Ɗan murmushi ya ce a me zai hana in dai za ki siyar. Najma ce ta kalle ta ce siyarwa kuma? Haba Muniba, kar ki siyar da wayanki. Allah da kin ce min siyar da wayanki zaki ba zan rako ki ba. Me yasa zaki siyar da wayanki? Kar ki damu, ai zan sayo ta. A wajen shi ma zan siya, dan na gaji da iPhone ɗin ne kawai shi yasa zan siyar. Ok, Najma ta ce. Kallon shi ta ce ka ɗauko min Samsung wanda ba su haura 100,000 ba. Ok, ya ce ya ɗauko mata wayoyi kala-kala ya ce ta zaɓa. Can ta ɗauko wata Samsung A7 ta ce ina son wannan, nawa ce? Eh, wannan 110,000 ce, amma tunda ku ne zan sayar miki 105,000. Ok, na gode, please ina son kai transferring documents ɗina na iPhone ɗin nan ka mayar min kan wannan Samsung ɗin ta kwamfuta, sannan ka cire kuɗin Samsung ɗin sai ka yi min transfer na sauran kuɗin a account. No, kar ki damu, ai ina da cash ma. A'a, ka saka min account na saka ma account number sai ka yi min transfer, ya fi safe. Ok, na gane. Sun ɗan ɗauki lokaci a gurin har ya gama musu komai, ya setting wayan da komai da komai sannan suka fito. Najma ce ta ce mata yanzu Muniba, idan Dad ya ga kin canza waya bayan wadda ya baki me zaki ce masa? Haka zan ce masa na gaji da iPhone. Ok, yaushe zaki shiga school? Gobe idan Allah ya kai mu. Zuwa suka yi Najma ta sauke ta a gida sannan ta wuce gida ita ma. Tana shiga kamar yadda ta saba haka ta ga falon gaja-gaja. Zuwa ta ta plugging wayanta a caji ta fito ta fara aikin gyaran gidan. Ta shiga kicin ta fara ta dafa indomie da egg. Ta zo ta zauna ta ci ta sha drink sannan ta koma bedroom ɗinta ta kwanta. 2:30 a.m. Mubina tana kwance a bedroom ɗinta tana bacci ta ji ana shafa ta a hankali. Ta farka ta buɗe idon ta ga Kamal ne kwance yana shafa ta.
Da sauri ta tashi ta je ta rufe ƙofa ta dawo, kissing ɗin shi ta fara yi, sai da ta yi ya ishe ta sannan ta ce, "Kai da kake fushi da ni saboda ina da ciki, ka sauko kenan." Kashe mata ido ya ce, "Ba dole na sauko ba, wannan haɗaɗɗen jikin naki ai ba zai bani na fushi da ke ba. Amma kin san me?" "A'a, sai ka faɗa." "Ni fa so nake na aure ki." "Da gaske kake, Kamal?" "Sosai ma." Wani shu'umin murmushi ta saki ta ce, "Wow, abin da na daɗe ina son ji kenan. Amma ta yaya?" "Ta yanda zaki gani very very soon." Hannunta ta zura ta kama dick ɗin shi ta fara wasa da shi. Daga nan labari ya canza salo wanda ni ba zan iya kawo muku ba. Muniba tana tashi da safe ta je ta wanka maka, oh sorry, ta wanke wa Kamal mota kamar yadda ta saba. Ta dawo gyaran cikin gidan ko ina, ta koma kicin ta soya musu yam and egg with fish sauce. Ta dawo ta haɗa tea ta zauna ta ci, tana gamawa ta faɗa toilet ta yi wanka. Tana fitowa ta shirya ta ɗauki jakanta da wayanta ta fita. Ta ɗan daɗe kafin ta samu abin hawa, sai can Allah ya kawo mata wani ya sauke wata, ta hau ta nufi school. Sun je daidai inda take ganin wannan matar, har sun ɗan gifta ta, sai ta ganta tana ta cin takalminta. Da sauri ta ce ma mai napep ɗin ya tsaya, yana tsayawa ta sallame shi ta je wajenta. Abun mamaki, tana zuwa sai ta ga mahaukaciyar ta fara mata dariya. A lokaci ɗaya kuma ta saki kuka. Ta masu sauraro na, I will stop here. Zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai. Sai mu haɗu a littafi na 25 zuwa gobe. Yanzu sai mu je mu yi bacci. Na gode.